Kai framing ne.
Khalid da Musbahu dukkaninsu cikin damuwa sun yi jungun jungun. Musbahu zai ce hakika
Wa mutane ta ƙarfin tsaya da tsufan su sai an mai da su yara. Muna nan a dattijan wallahi.
Musbahu, kana ji da za ka ce hakika duk mai imani da ya labarin wannan yarinya
Za ta zo.
Kuma yi mana shi da Allah. Hakika duk mai imani da ya labarin Yi mana haƙuri da Allah.
Silent please, Allah, please, sorry.
Musbahu zai ce hakika duk mai imani idan ya ji wannan labarin. Perfect. Kan gaske.
An yi kai ke.
Ya sha ya raɗa.
Na rangala kenan.
Hanya ba ya rantar da an ƙara.
Ni ɗin na wasa ne.
Au.
Dan Daudu ya kashe bera.
Allah na wasan ne.
Ni ɗin na wasa ne. Baffa Usman. Ba zan kare ba. Insha Allah. Da yardar Allah, ni ne mutumin da zan zama sila na shiryar Badiya.
Amma dai ka kula da kyau.
Amma abin da nake so da kai guda ɗaya shine ya kamata ka kula sosai yadda ya kamata.
Kar garin neman zuma.
Saboda
Kowa
Da zuma za a samu.
Kai za ba? Ina kwastimi?
An bari ruwa can.
Bashir, sa wannan na riga. Sa. Kana da kayan a jikin ka kace ko?
Ina nan ko za shekara ke.
To sa wannan rigar. Allah. Ta jikin naka. Sa wannan, sa babban kayan.
Wala cire. Yanzu
Yanzu sa doguwar Sa manyan
ko gullo gullo ike. Ko Ganduje shekarar ta biyar.
Biyar. Abin da zai shida.
Kuma wallahi Ganduje ma bai hawo mulki ba lokaci.
A ina ya hau kun kusan ne akai ba. Amma dai yana Shekarar ƙarshe.
Ban da yawa.
Wallahi na zai gida ne na kwaso shi. Eh, karo mu duk suna cikin dama.
Ya gama hudun sa
Bayan cika ma jakar nan so uku ba.
Ya isa, silent please.
Sai a samu hijabi ki ɗora.
Yawwa, da kin sa hijabi.
Saboda mutane kar su
A I have ba wannan ba ne, medium ne.
Da farko suna na Amira Sunusi, wanda ina zaune a unguwar Gwammaja.
To a me sunanki a cikin wannan aiki?
Eh, gaskiya ne, suna na Badiya.
To gahi a role ɗin da aka baki, aka ce zaki fito a matsayin Badiya, kuma wacce dukkanin alamu sun nuna cewa a sin ɗin irin na mutane kamar wanda tarbiyyar su ta karanci. A ya kika ji?
To ai mai kallo idan ya ga farkon fim ɗin ya sa akwai tarbiyya gare ni daga baya ne. Wannan ana nuna wa mutane ne, iyaye kai ma zance, su dan Allah su dinga maintaining ɗin rayuwar 'ya'yansu. Shine abin da ake nuna iyaye ko kuma gaskiya a halin yanzu da ake ciki ba haka nake. Kawai darakta ne ya bani umarni kuma saƙon ake so kawai a isar wa kowa ya fahimci me ake nufi.
A cikin kinda a kamar role ɗin da kika taka yana da matuƙar wahala. Wanne sin ne da aka zo ɗauka kika ji kin sha wahala sosai?
Eh to, gaskiya ne. Idan mai kallo zai duba zai ga na sha kuka da yawa a cikin fim. Na sha baƙin ciki da takaici. To wannan suna gaskiya da na kuka sun fi wahalar da ni sosai.
Wani ne ya fi burge ki?
Eh, gaskiya ni ma wanda ya fi burge ni lokacin da nake zuwa gidan su Kamal ya mun halacci na nemi in mishi budurci. So gaskiya wannan fim ɗin, wannan ɗin sin ɗin yana burge ni. Lokacin da ka je ka tozarta ni gaban nawa iyayen, me na ce maka?
Shi yasa ni ma na bibiyo na zo na tozarta ka. Don haka kaga tafiyata. Ai ka san inda muke haɗuwa. Ku yi haƙuri fa surukaina. Haihuwa ce mai jaye-jaye. Yadda ya mun alkhairi ni kuma ƙarshe dai aka juya abin ya koma ina bibiyar shi da sharri.
Da ƙarshe, wanne kwaɗayi za ki kwaɗaita masu jiran wannan shahararren fim na Zuma da Maɗaci?
Kai, gaskiya masu kallo, ba iya labari ba. Ba wai labarin da nake baku ba. Ku duba, ku kalla, ku lalube mu channel ɗinmu. Channel ɗinmu na Dabo Film Association. Ku duba wannan fim na Zuma da Maɗaci. Duk wanda ya kalla na san kar dai ku yi ƙasa a gwiwa. Duk wanda ya kalla ni na san sai ya mana san barka.
Shin da Allah menene da farko ya fi baki sha'awa har kika tsinci kanki a shirin Zuma da Maɗaci?
Wallahi labarin ce kawai ta ban sha'awa. Dan labarin ma kawai abin kallo ne, kuma abin so mai kallo ya saurara ya zauna ya kalla ne.
To, Bilkisu, ai shi kin san labarin tunda aka fara shi da ke kusan ina ga aka kusan gamawa. Wani sin ne a ciki ko kuma wani guri ne fi burge ki a cikin fim ɗin?
Inda ya fi burge ni shine inda wannan jaruman ta fito ta zo ta shigo gidan
Kusan gidan su jarumin kenan.
Yawwa.
Eh.
Ta zo ta yi masa cin mutunci kuma ga iyayensa masu biyayya, ɗa kuma mai biyayya.
Eh.
Wajen ya burge ni. Ya kamata duk wanda ya ji labarin wannan fim ɗin ya gaggawa ya je ya nemo inda yake. Kuma a channel ce, a wani YouTube channel.
Wato YouTube. Kuma channel, Zuma da
Dabo.
Dabo Film Production. A je a ku yi duba, ku yi subscribing, za ku je ku kalla Zuma da Maɗaci a Dabo Film Association.
Sunana Ashir Adamu Suma.
To ka kai ne kyamaraman na wannan babban aiki na Zuma da Maɗaci. Me za ka ce ga masu kallo da sauraro akan wannan aiki?
Eh, kawai masu kallo abin da zan faɗa musu a kai shine su saurari wannan zuwan wannan fim ɗin, su ja ɗamara, su sai in ma ba su da data ya kamata su tanadi data. Ka fahimta? Saboda fim ne wanda ni kaina ina ɗaukar shi ina jin daɗi. Ka fahimta abin da nake nufi? Wannan shine abin da nake so sanar da mai kallo.
To kaga wannan aiki akwai sinasinai da dama. Wani sin ne ya fi baka wahala a wajen ɗauka?
A sinasinai da dama waɗanda suka ba ni ba wa ni sai in ce ba wasu sinasinai da suka ban wahala, sakamakon waɗanda nake aikin da su suna bani haɗin kai 100%. Da a ce ba sa riƙe dialogue shine zan iya cewa eh, gaskiya zan sha wahala, amma ba na shan wahala in gaya ma.
To da farko za mu so mu ji sunanka.
Sunana Tasu Ibrahim Tahir.
Kai ne sound man a cikin wannan aiki na Zuma da Maɗaci?
Eh, tabbas ne nake musu sound a aikin Zuma da
To me za ka iya bayyana wa masu kallo da sauraro a game da wannan aiki?
Eh, gaskiya wannan shiri da ake yi tabbas yana ɗaukar zuciyar masu kallo idan ka kalle shi, saboda irin abubuwan da aka shigar suka shiga suka fita a ciki. Gaskiya abun mamaki ne a wannan zamanin namu.
To da ƙarshe, wanne kwaɗayi za ka kwaɗaita wa masu jiran wannan fim?
Gaskiya masu jiran wannan fim, kwaɗayin da zan kwaɗaita muku su kar ka bari a baka labari. Ka nemi data mai kyau ka je kai downloading.
Kallon mu da sauraron mu.
Ina ha ba biyar manta da kai.
Wanda aka sani da Anas Makeup. Wato gaskiya ba ƙaramin jin daɗi ne ba da Allah ya kawo mu wannan aikin. Sannan kuma wanda zan fara godewa shi ne Allah ya halicce ni.
Muku hoto in Bari muku Eh, zan sa Eh?
Ubana Bitu. Shi ne suka yi na wannan aikin. Wannan aikin mutane su kalle shi. Yana da faɗakarwa, ilmantarwa, sannan kuma da nishaɗantarwa. Domin ka duba scene ɗin da malam yake magana, mutane masu kallo da Allah su tsaya su saurara akan wannan scene ɗin. Kun tsaya kun saurara sosai, za ku ƙaru da shi sosai ma kuwa. Domin wannan duk a cikin wannan fim ɗin, wannan scene ne ya burge ni wallahi. Wanda ake mai tambayoyi akan yanayin mutum ya alwala, ɓangaren lam'a ya za ta kasance da dai sauransu.
Wannan
Sannan ni kuma ni ne mai makeup a wannan aiki.
Ana tacewa.
A wannan fim mai suna Zuma da Maɗaci, ni ne aikinsa, ni makeup ɗinsa, dan nake gode wa Allah ya ce mu. Sannan muna jiran Allah, muna neman Allah ya ƙara mana dogon kwana domin mu ga yanayin aikin da yake. Na gode sosai.
To kai ne kai wa dukkanin jaruman da suka fito ciki kwalliya?
Ni ne.
To wanne jarumi ne ka ɗan ji kamar kwalliyarsa ta baka wahala?
Gaskiya wanda na fi jin wahalar sa, jarumi Mas'ud, wato directing.
Saboda ba jin kala.
Yawa, shi ne lokacin da masa gemu, na masa wannan gemu ya na wahala kuma shi ma ya wahala.
Sunana Isa Awal, wanda aka fi sani da Isa Isan Koki.
Ya ka ji da aka ce za ka canza character ka zama Gali?
Gaskiya na ji daɗi, saboda gaskiya da na karanta labarin, na karanta script ɗin tun before. Bayan na karanta script ɗin, sai na tambayi menene role ɗina, sai aka ce ni ne Gali. To gaskiya na yi matuƙar farin ciki da aka bani wannan role ɗin na Gali.
To a cikin aikin wani scene ne fi burge ka?
Gaskiya akwai wani scene da muke da ni da jarumas, kusan shine kamar last scene wanda muke yi ni da ita, akan take cewa ta zo mu je mu yi aure. Ta haɗo kayanta azim, ta shirya tafiya, ka gane, za mu ta shirya tafiya ta bar gida. Shi ne take zuwa guri na mu haɗu da ni da ita mu gudu mu tafi. Sai nake ce mata gaskiya kar mu tafi, mu tsaya dai mu ci gaba da lallaba mana yin addu'o'i har Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amarin. To a nan fa take cewa ita ba za ta iya ba. To gaskiya na fi son wannan scene ɗin fiye da kowanne scene a cikin suna da
To da ƙarshe, wannan fata za ka yi wa su, ko in ce wani albishir za ka yi wa su masu jiran wannan shahararren fim?
Eh, to gaskiya ina musu fatan alkhairi, sannan kuma ina kwaɗaita musu wannan fim ɗin, don wallahi tallahi ba yaban kai ba kuma don ina cikin wannan fim ɗin ba, duk wanda ya fara kallon fim ɗin nan ba zai so ya tashi ba bai ga ƙarshen sa ba.
Sunana Muhammadu Rabiu Ilyasu.
Me sunanka a cikin wannan aiki?
So a cikin wannan aiki gaskiya an fi kira ne da ofisa. Amma da wani aiki da muka shi a riga fada ana ce masa leveraging, amma dai bai yi yawa sosai ba.
To ya ka ji da aka ce za ka taka role a cikin wannan babban fim na Zuma da Maɗaci?
Gaskiya na ji daɗi. Kuma wannan insha Allah ana ma nasara ne, kuma na san cewa ana tafiya tare da abu tare kuma a tsira tare insha Allah. Kuma ni jami'in tsaro ne na ɗan sanda gaskiya.
Wane scene ne ya fi burge ka?
Cikin nan da nake koko a wannan aikin?
Cikin scene ɗin da kai da kuma duka ayyukan ma.
So mun yi wani aiki.
A wannan aikin.
A wannan aiki.
Yau, scene ɗin da ya
gaskiya da suka burge ni ɓangaren da ita mama ta faɗi lokacin da aka kama ɗanta. Ita kuma wannan sai take ɗan nuna izza cewar ita ashe ta isa idan an yi mata laifi kuma ta kawo ƙorafi a ɗauki mataki a kanta kenan. Shine na ji abu lallai na ji daɗi sosai, ya burge ni gaskiya.
To da ƙarshe, me za ka ce wa masu jiran wannan fim don ya fito kasuwa su kalla?
To su dai taya mu da addu'a, don komai sai da addu'a ake samun ci gaba, kuma insha Allah ta'ala wanda ya siya to kwalliya fa za ta biya kuɗin sabulu insha Allah ta'ala.
Wato scene ɗin da ya fi burge ni shine scene ɗin da abokinsa ya nuna damuwa sosai akan kama shi da aka yi. Lokacin da ya zo wajen mahaifinsa yake sanar da mahaifin halin da abokinsa yake ciki. Shine wannan damuwa da ya nuna ya yi kuka, shi ya burge ni sosai.
Wani scene ne ya fi baka wahala a cikin aikin?
Eh, gaskiya dukkanin su ba su ban wahala. Don gaskiya ban ji wani wahala ba.
To wanne abu za ka kwaɗaita wa masu jiran wannan fim na Zuma da Maɗaci?
Abin da zan kwaɗaita musu shine dukkanin safiya su wanke idanunsu kuma su kasa kunnuwansu sosai don jiran zuwan wannan fim ɗin. Akwai wannan fim ɗin yana ɗauke da abubuwa na darasi, faɗakarwa da kuma jan hankali da ƙalubale sosai. Da haka ina mai jan hankalin masu jiran kallon wannan fim ɗin da su sha kuruminsu, za su mori wannan kallon insha Allah sosai.
Assalamu alaikum. Sunana Musa Sani.
To Musa Sabi, ga ka a cikin wannan babban fim na Zuma da Maɗaci.
Zuma da Maɗaci gaskiya ya burge ni sosai da sosai. Don ba ni ba ma kowa zai so ya kalli wannan fim har in ya fito kasuwa.
Ka taka rawa a cikin wannan fim. Wanne scene ne fi burge ka?
Gaskiya sun so da yawa suke burge ni, amma ba wanda ya fi burge ni kamar yadda oganmu ya faɗa yake cewa mama inda take faɗuwa dai da sauransu ya yi bayani. Ni ma gaskiya scene ɗin ya burge ni sosai saboda ya ba da ma'ana mai kyau.
Wanne scene ne fi baka wahala?
Gaskiya dai gaba ɗaya cikinsu ba wani mai wahala a ciki, kuma sun fi.
To wanne albishir za ka yi wa masu jiran fim ɗin Zuma da Maɗaci?
Gaskiya ina musu albishir domin su neme shi yana fitowa kasuwa su kalla, domin za su ji daɗin kuma zai ƙayatar da su, kuma za su ƙaru da abubuwa da yawa daga ciki.
Shidanar jin bismillahir rahmanir rahim. A da farko sunana na fi Sa'id Yelo, wanda aka fi sani da ɗan Yelo ko kuma ɗan Jinjin. Eh, Zuma da Maɗaci, role ɗin da na taka har yanzu ban zo kan bar role ɗin ba. Ni ne role ɗin alhajin da yake fitowa a ɗan barikin nan. Ka gane? To ni ne wannan alhajin a wannan. A gaskiyar magana ni na ji daɗi, daɗin da na ji ko shine babu wani abu da ya kai faɗakarwa ka ja hankalin ɗan adam dangane da wasu abubuwa da yake yi a matsayinsa nawa na mahankalci. Ka gane? Mahankalci ne shi. Labari ne wanda ya ɗauko cewar ya za a gane wannan mutumin waye. Duk mutumin mai hali iri nawa a wannan fim ɗin sai ya gane, sai ya nutsu, sai ya daina. Ka fahimta? A masu kallo, ina kwaɗaita muku da cewar ya kamata lalle lalle ku kalli Zuma da Maɗaci. Dalili, Zuma da Maɗaci labari ne da ya ƙunshi tsantsar rayuwar da muke ciki a wannan halin, a wannan rayuwar da muke ciki. Na farko akwai tarbiyyantarwa, na biyu akwai tausasawa, na uku akwai nuni da addini da hani da mummuna da alfasha da kuma hani da irin yara da ake bujiro da su ta ai musu by force sai sun yi wani abu su bujiro su shigo bariki. An gane? Babu wani ɗan adam a rayuwa da zaka tirsasa shi ko ka danna shi ka sa shi wani abu wanda bai kamata ba, kuma daga baya ya aiwatar da wani abu kai tunanin baka da kamar shi. Eh, akwai channel ɗin Dabo Film Association wanda ake kiransa da Dabo Channel na Dabo ne. Wannan fim dama mallakin wannan kamfani ne, Dabo Film Association su suka yi. In dai ka nemi wannan channel ɗin, insha Allah za ka kalli wannan fim ɗin na Dabo Film Association, musamman shi wannan Zuma da Maɗaci.
To wane yabawa za ka yi wa ma'aikatan wannan kamfani na?
To a gaskiya zan fara yaba wa su ainihin jagororin ita wannan ƙungiya, musamman Shehu Ino Iliyasu. Ba baba ba, kaka ne a wannan masana'anta fim, kuma duk wanda ya kalli wannan fim ɗin zai ƙara jinjinawa. Hakika Dabo tarbiyya take koyarwa. Dabo tana ɗaya daga cikin ƙashin bayan fina-finai na addinin Musulunci a Najeriya. Ina yabawa dukkanin wanda yake cikin wannan fim ɗin, wallahi daga kan mai zuba abinci zuwa director, assistant directors guda biyu da muke da su. Na rantse da girman Allah duk na yaba musu. Sannan abin da zai baka sha'awa ya baka mamaki a wannan fim ɗin, duk scene ɗaya idan ka lura, duk scene ɗaya idan ka lura, iya wannan scene ɗin ka kalla kawai alkai gode wa Allah, dan duk scene ɗaya su ka kalla, ba na son buɗe ma wa'ansu abubuwa.
Da farko dai sunana Mustapha Masoyin Baba, kuma ni nake assistant director a cikin wannan shiri namu na Zuma da Maɗaci da muke ɗaukarsa yau day 3 kenan.
To kasancewa kai ne assistant director, a wannan abu za ka faɗa game da wannan fim ɗin?
To ai abubuwan da zan faɗa suna da yawa, sai dai zan iya faɗar abu guda ɗaya zuwa biyu, sauran kuma zan iya cewa masu kallo su je tashar channel YouTube ɗinmu na Dabo Film Association su kalli sauran abubuwan da suke a ciki. Abin da zan faɗa na farko shine gaskiya na jinjina wa ƙungiyata ta Dabo. Idan na ce ƙungiyata ta Dabo, ina nufin gabaki ɗaya tun daga kan shugabanninta manya har zuwa ɗan autan Dabo. Na jinjina musu ƙwarai matuƙa da gaskiya. Sannan musamman marubucin labarin wanda shine Director One, wato MMCD, gaskiya na jinjina masa matuƙa gaya, saboda labari ne wanda idan kana kallonsa dole zai ringa taɓa ma zuciya, yana nusantar da kai wasu abubuwa na rayuwa. Abin da sai wanda ya kalla. Saboda haka yanzu ma ba zan iya cewa komai ba. Allah dai ya ba mu nasara masoya. Na gode.
Sunana Mas'ud Umar, wanda aka fi sani da MMCD. Na yi role har kashi biyu. Na yi Mas'ud, sannan na yi Khalid. Magana ta Allah, wannan fim zan iya cewa fim ne wanda ni a tarihin rayuwata zan iya cewa ban da kamarsa. Domin ni na ƙirƙiri labarin fim ɗin, kuma labari ne wanda zan iya cewa gaba ɗaya tunanina na juye shi a ciki. Ba na tunanin ko a gaba zan iya rubuta labari makamancinsa gaskiya.
Gaskiya scene ɗin da ya fi ɗaukar hankali na a wannan fim ɗin, akwai scene ɗin da ake kaɗe wata tsohuwa a bakin titi, jama'a sun kewaye ta, ana ta zantutuwa marasa kyau a kanta, inda nake zuwa nake roƙonta cewa zan kai ta asibiti. Wanda a wannan scene ɗin take juyowa ta kalli fuskata, sai ta ga irin fuskar wani tsohon, mai zan ce ne, saurayinta. Wannan scene ɗin gaskiya ya fi ɗaukar hankali na a cikin duka sina-sinan wannan fim ɗin.
Wane ne ya fi baka wahala?
Abin da ya fi bani wahala a wannan aikin, magana ta gaskiya, rubutun wannan labarin.
A labarin akwai kasuwancin ɗin da za ka yi ta tunani kafin ka zo ka samu ka shigar da shi. Wanne shi ne in ka tuna da shi za ka ji cewa eh, lallai ka yi gwagwarmaya wajen ganin ka shigar da shi?
Scene ɗin da sinasinan da in na tuna su nake ji a raina su ne sinasinai wanda suka shafi ɓangaren addini, domin ita matsala ta addini ba a rubuta ta da ka, abu ne da dole sai ka yi bincike ka nemo menene yake daidai. To haƙiƙa na ɗan kai ruwa rana a wannan ɓangaren, kuma na san insha Allahu iyayena malamai in suka kalla za su san ba a yi abin da ka ba, daidai gwargwado ɗan guntun ilimin da muke da shi mun yi amfani da shi a ciki insha Allah. Abin da zan ce ga masu sauraron wannan fim, magana ta Allah, ni a tarihin fim ban taɓa ganin labari wanda ya kamanceceniya ma da irin wannan fim na Zuma da Maɗaci ba, domin ya taro abubuwa wanda dole mai kallo zai so ya gansu. Don haka a tara, haƙiƙa wannan labari zai ɗau hankali matuƙa kuma zai ba wa ɗan kallo duk abin da yake buƙata na nishaɗi da ilmantarwa da faɗakarwa da komai ya haɗa.